Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da ɗimbin matasa a nahiyar Afirka. Sai dai da yawan matasa suna fama da matsalar rashin aikin yi, wanda hakan ke jawo matsaloli da dama da suka haɗar da rashin tsaro, sace-sace da kuma ƙwacen waya, musamman ma a arewacin ƙasar nan. Sai dai me yasa matasa ba su shiga harkokin noma da kiwo ba? Ko da yake wasu suna ganin matasan suna ƙauracewa shiga harkokin noma da kiwo saboda suna kallon su a matsayin sana'o'i ne na gargajiya. Amma ko kun san cewa yanzu sabbin fasahohi da na'urori na zamani za su taimaka muku wajen yin noma a tsaftace da kuma samun maƙudan kuɗaɗe? Gidan Rediyo Himma ya himmatu wajen kawo muku shirye-shirye managarta ta yadda muke tattaunawa da ƙwararru da masana kan hanyoyin da za ku zamanantar da sana'o'inku na noma ku kuma samu gwaggwaɓar riba fiye ma da waɗanda suke aikin gwamnati ana biyan su albashi. Muna haɗin gwiwa da dukkanin ƙungiyoyi, kamfanoni har ma da gwamnatoci domin tabbatar da cewa matasan Najeriya sun samu kyakkyawar makoma ƙarƙashin wannan sana'a ta noma, wanda babu shakka ita ce sana'ar da ko an ƙi ko an so za a dawo kanta domin bunƙasa tattalin arziki, kamar yadda muke gani a ƙasashen Rasha, Ukraine, India da kuma China, matsayinsu na ƙasashen da ke kan gaba wajen samar da alkama a duniya. Me ya rage muku? Ku ci gaba da kasancewa da tashar Himma Rediyo domin sauraron managartan shirye-shirye waɗanda za su taimaka muku da ƙarfafa muku gwiwa wajen gudanar da sana'o'inku na noma domin riba, kuma a zamanance, a tsaftace, ba tare da kun yi futu-futu kamar yadda kuke ganin cewa ba sana'a ce ta 'yan gayu ba.